Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba wato akan bayani da muke yi akan abubuwan da musulmin duniya suka yi ijima'i sama da 100, su kuma 'yan ƙato ko 'yan tatsine suka saba. A yau za mu tashi aƙida ta 101. Can baya mun karanto 25 cikin Maratibul Ijma ta Imamu Ibn Hazm. Nan kuma muna cikin Tanshiful Isma bi ba'di masail ijma. Za mu tashi 101 idan muka hada da wancan 25, kun gani kenan ya zama 124. Wa jama'u ala anna man qala bi annahu makhluqun faqad kafar. Malaman duniya sun ijima'i cewa duk mutumin da ya ce Alƙur'ani abin halitta ne ya kafirta. Abu na 100, aƙida ta 100, wa ajma'u ala anna Allah ta'ala yura ru'yatan haqiqatan ba'da dukhulil janna wa fi arsat yawm al-qiyamah ala al-haqiqati allati yuriduha huwa jalla wa ala. Malaman duniya sun yi kai ɗaya, sun yi haɗa kai akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki za a gane shi kuma gani na haƙiƙa ranar ƙiyama bayan shiga aljanna. Allah, karka haramta mana ganinka da rahamarka ya Ubangiji. Wa fi arsat yawmil qiyama, haka nan kuma a filin ranar alƙiyama ma za a ga Allah akan kuma kama wadda Allah ya so maɗaukakin sarki a gan shi da wannan kama ɗin. 101, wa ajma'u ala annar ru'a wal mukashifati la madakhala laha fi tashri. Malaman duniya sun yi kai ɗaya akan cewa mafarki, mutum shi mahalki, wal mukashifat ko kuma wani kashafi irin wanda 'yan wato abin nan suke faɗa, 'yan ɗariƙu, to ba su da mashiga a cikin wato shar'anta shari'a. Don wani ya yi maholki ba za a maida shi shari'a ba sai ga annabawa. Don wani ya samu wani kashafi, daga ran nan ba zai zama ibada ba ko shari'a. Ijima'i ne, ba sa zama shari'a. 102, wa ajma'u ala annal imana i'tiqadun bil janan wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih ay wal arkan. Malaman duniya sun yi ijima'i akan abin da ake ce ma imani shine mutum ya wato furta da halshen shi kalmar imani, wato mafi girmanta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙudurce, ya yarda, ya amince kuma da wato kalmomin imani, sannan wato kuma ya yi aiki da gaɓoɓin shi ko gangar jikin shi. Naka dan mutum ya ce cikin zuciya ta yi ai ya musulunta, a'a, sai ya furta kalmar shahada yaƙin nan aka tabbata musuluntarsa. Kuma dan ya faɗi da baki, idan ga zuciya ta bai yarda ba, har yau munafiki yake, bai musulunta ba. Haka ko ya faɗa irinsu da ake ce ma no pratican, har yau ba musulmi ba ne, sai ya yi aiki. Abu nan aƙida ta 23, wa ajma'u ala annahu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil isyan. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa imani yana ƙaruwa da ɗa'a kuma yana ragewa ya tauye da saɓon Allah. Aƙida ta 24 kenan, aƙida ta imani yana ƙaruwa kuma ko yana ragewa, ijma'i ne. Wa ajma'u ala anna arkanahu sitta Wa huwa al-iman billahi ta'ala wa bi mala'ikatihi wa bi rusulihi wa bi kutubihi wa bil yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Malaman duniya sun ijma'i cewa kuma imani rukunnan shi guda shidda ne, shine yin imani da Allah, da imani da mala'iku, da imani da manzanni, da imani da littafan da ya sabko ga annabawa, da kuma imani da ranar alkiyama, da imani da ƙaddara mai kyau ko kuma ta sharri, ta alkhairi ko ta sharri. Duka wannan malaman duniya sun yi ijima'i, babu saɓani, wanda ya saɓa sai ya kafirta. Wato aƙida ta 25, wa ajma'u ala annal mala'ika ajsam. To kun ga tunnan wasu 'yan ƙalaƙato sun kafirta waɗanda ba su yi imani ba da mala'iku, da 'yan tatsinin da ba su yi imani ba da Attaura da Linjila da Zabura ba, wai dole sai Alƙur'ani kaɗai. Wa jama'u ala annal mala'ikata ajsam nuraniya khalaqahumullahu ta'ala ala sifatin ha'ila azima lil qiyam bi umurin makhsusa. Malaman duniya sun imani, sun yi ijma'i cewa mala'iku jiki ne da aka ƙera su na haske. Allah ya halicce su, maɗaukakin sarki, da sifofi manya-manya. Ya halicce su ne domin tsayuwa da wasu al'amurra keɓantattu. Wannan ijima'i ne, ƙaryatawa kafirci ne. To ina ta ga waɗanda ma wai ba su ma yarda da mala'ikun ba, wai babu ma mala'iku daga cikin 'yan tatsi ne. Wato abin nan ijima'i na 106 shine wa ajma'u ala annar ruha makhluqa mudabbarun marbuba, cewa lalle rai, rayuka gaba ɗaya abun halitta ne, Allah ne halicce su, kuma shi ke gudanar da al'amuransu, kuma shi ne wato mulkinsu da abin nan kinsu da guda suna ƙalƙashin kulawa ta Allah. Wato aƙida ta 107, wa ajma'u ala anna jahidal mala'ika kafirun kufurun akbar. To kaji, malamai sun yi ijima'i cewa duk wanda ya ƙaryata cewa babu mala'iku, ya ƙaryata cewa akwai mala'iku, ya ce babu su, to ya kafirta kafirci babba. Ijima'i ne na malaman duniya, duk wanda ya ce babu mala'iku, shi bai yarda ma da akwai mala'iku don baya ganin su, to ya kafirta kafirci babba. Yanzu kuwa har jagorori ke da kwai na wannan aƙidar ta ƙaryata samuwar mala'iku a cikin 'yan tatsi ne. Akwai har wanda ma da kunne na naje na cewa waɗannan mala'iku waɗanda ake cewa suna da wato ƙamballai, har da masu izgili, wato fuka-fukansu ne ke kira da ƙamballai, ya ce bai yarda da akwai su ba. Kai tsakanin ma 'yan tatsi ne har da yin muƙabala tsakanin 'yan tatsinin da suka yarda akwai mala'iku da waɗanda ba su yarda ba. To ijma'in malaman duniya ne, wa ajamu anna jahidal mala'ika kafirun alkufur akbar. Wato duk wanda ya karyata cewa akwai mala'iku, to ya kafirta kafirci babba mai hita da mai hidda shi daga musulunci, ijma'i ne. Kinan wato duk ɗan tatsi ne da ce ba mala'iku, to shi kafircin shi an yi ijima'i a kai. Wato aƙida ta 108, wa ajma'u ala man il ihtijaji bil qadri ala fi'il ma'asiyah allati lam yatub minha. Wato malamai sun ittifaqi akan hana wato kafa hujja da ƙaddara akan aikata sabo wanda mutumin bai tuba ba. Mutum yana aikata sabo bai daina ba, sai ci ai ƙaddara ce ta sa yake yi. To ijma'i ne cewa an hana yin haka nan. Wato bayan an tuba ne ake da ikon cewa can abin da ya gabata ƙaddara ne. Wannan ijma'i ne.
109, wa ajma'u ala anna maratibal iman bil qadar arba'a maratib. Malaman duniya sun ijma'i cewa wato akwai martabobi na imani da ƙaddara har guda huɗu. Na farko, al'ilmu shamil, wato yana daga cikin abubuwa da guda huɗu iman da ƙaddara tattaro, mu yarda cewa ilimin Allah gamamme ne da duk abin da zai faru da wanda ya faru baya, da mai kyau da mara kyau. Wato Allah ya sani sani na gaba ɗaya wanda ya game komi. Wal kitaba, haka nan kuma duk abin da ya faru baya da wanda ke faruwa da wanda zai faru a gaba, rubutacce ke rubutacce ne a wurin Allah, an rubuta. Alkitabatul amma, kuma rubutun ma na gaba ɗaya, babu wani abin da baya cikin abin da aka rubuta. Abu na uku, wal mashi'atun nafiza, kuma duk abin da ya faru da wanda zai faru da wanda ke faruwa, Allah yana da mashi'a nafiza, wato yana da nuhi mai zarcewa. Duk abin da ya nuha to dole sai ya abku, ba wanda isa ya hana shi ya aikata abin da ya ga dama. Wato wa umumil khalqi li kulli shay, kuma dukkanin waɗannan guda huɗu kuma gaba ɗayan halittu kuma ga dukkan komi, ilimin shi shamili da kitaba ama da mashi'a nafiza, kuma duka waɗannan gaba ɗaya, gaba ɗayan halittu ga kuma dukkanin kowane abu ba ƙetar ko guda ba. To kun ji su guda huɗu, wato wanda ya ƙaryata guda ɗaya yana zama kafiri. Wa ajma'u ala anna fi'l al-abd makhluqun lakinnahu kasabun lil abd, fa fi'l al-abd yunsabu ila Allah ta'ala khalqan wa ijada, wa yunsabu ila al-makhluqi tahsilan wa iktisaba. Malaman duniya sun ijma'i cewa aikinmu mu bayi abin halitta ne, kamar yadda muke abin halitta, ayyukanmu ma abin halitta ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Sai dai wato ana jingina shi ga cewa aikinmu ne, lakinnahu kasabun lil abdi, mu muka aikata, sakamakon zai koma gare mu in na ƙwarai in mugu, amma Allah ya halicci aikin namu kamar yadda ya halicce mu. Fa fi'lul abdi yunsabu ila Allah ta'ala, da haka aikin bawa ana jingina shi zuwa ga Allah ta hanyar khalqan wa ijada, cewa Allah halicci aikin, Allah ya samar da aikin. Wa yunsabu ila al-makhluqi tahsilan wa iktisaba, ana jingina aikin zuwa ga abin halitta ta cewa shi ya samar da shi, shi ya aikata shi. To kun ji ijma'i na 111, wa ajma'u ala anna man ankara ilma Allah as-sabiq lil ashiya'i fa innahu yakfur. Cadun mutumin da yayi musun cewa wato ilimin Allah, wato as-sabiq lil ashiya, ilimin Allah ya riga dukkanin abubuwa gaba ɗaya. Wanda ya ce akwai abubuwan da suka riga ilimin Allah, ilimin Allah bai riga abubuwan ba, ya zama kafiri. Dole ka yarda dukkanin halittu gaba ɗaya kahin Allah shi halicce su yana sane da su, yana sane da zai halitta su, babu wani abu da ya riga ilimin Allah. Idan mutum ya yi musun cewa ilimin Allah ya riga komi, ya kufur, ya kafirta. Wato aƙida ta 112, wa ajma'u ala anna man qassara ilma Allahi alal kulliyati faqat wa nafa ilmahu bil juz'iyyati fa innahu yakfur. Malaman duniya sun ijma'i Akan cewa duk mutumin da ya takaita ilimin Allah, wato alal kulliyat, ya takaita ilimin Allah akan kulliyat, amma ya kore ilimin Allah akan juz'iyat, wato ya ce Allah ya san abubuwa jimulce-jimulce, amma bai san wato abubuwa ɗaiɗai, abin nan, a yi ɗaiɗaiɗai da su ba, a yi filla-filla da su ba. Wato kowane abu wai Allah ya san shi a jimulce, amma bai san shi rarrabe ba, filla-filla. To duk wanda ya ce haka ya kafirta. Dole sai mun yarda Allah ya san komi a jimulce, kuma ya san shi ɗai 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 ɗai, guntu guntu, kishi kishi. Aƙida ta 13: wa ajma'u ala annan nabiyya khatamul anbiya fala nabiyya ba'da. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa, da haka babu wani annabi bayan shi. Da haka tun daga nan 'yan tatsine sun kafirta, domin shi kanshi mai tatsinin wato sun annabtakar da shi, sun ce manzo ne ma. Kuma yanzu ta kai cikin aƙidun 'yan tatsine, kamar yadda za mu gani zuwa gaba in mun kai ga aƙidunsu 170 da za mu karanto ko zuwa wajen 100, za ku ji da kunnuwanku suna ce ma kansu manzanni ma ba annabawa ba. To ijma'i ne na malaman duniya cewa annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa, haka babu wani annabi da zai zo bayan shi. Wanda ya ce akwai wani annabi da zai zo bayan shi ya kafirta. Wato aƙida ta 114: wa ajma'u ala annan nubuwata mubannaha alal istifa'i wal ikhtiyar la alal kasbi kama yaquluhu al falasifa al aghbiya. Wato malaman duniya sun yi ijma'i cewa annabtaka ana gina ta ne akan zaɓe. Allah ne ke zaɓal abin da wanda ya ga dama ya maida shi annabi. Yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine ke zaɓen wanda ya ga dama ya maida shi manzo, ko cikin mutane ko cikin annabawa, zaɓe ne. A'a, ba yawan ibada ba ne ba mutum ya ta yi ƙoƙari ya saman makanshi annabtaka kamar yadda 'yan falsafa wawaye suke faɗa. Aƙida ta 115: wa ajma'u ala anna man idda'a an-nubuwata fa innahu yakfur. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa duk wanda ya raya cewa shi annabi ne, lalle ya kafirta. To zuga 'yan tatsine nan suna ce ma kansu annabawa, manzanni. Kafirci ne da ijma'in malaman duniya baki ɗaya. Idan ka diba cikin Ashifa na Imamun Qadi Iyad, za ka gani inda ya ce duk wanda ya ce ana mai wahayi, duk wanda ya raya cewa Allah yana yi mai wahayi, ya kafirta. Fa in lam yadda'i nubuwata, ko da bai raya cewa shi annabi ba ne shi. To bale ma da wanda ya raya cewa shi annabi ne, kai tsaye ya kafirta da ijma'in malaman duniya. Wa ajma'u ala, ba a cashe kawo hujja kawai da ya ce shi annabi ne shi ko manzo ne shi, za a ce mashi ka kafirta da ijma'in malamai, ba a cewa ka karanto wani dalili, a ijma'i ne. Wa ajma'u ala anna man idda'a anna ahadan min al-awliya'i afdalu min ahadin min al-anbiya'i aw anna maqam al-wilaya a'la wa ashraf min maqam an-nubuwa fa innahu yakfur al-kufr al-akbar. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa duk mutumin da ya raya cewa akwai wani ɗaya daga cikin waliyai wanda ya yi wani ɗaya daga cikin annabawa, ko kuma shina da muƙami na, ko kuma muƙamin wato abin nan waliyai, waliyantaka ya yi ɗaukaka ko ya yi daraja Daga makamin annabtaka. To koma wa ya faɗi haka ya zama kafiri, kafirci babba. Aƙida ta 117: wa ajma'u ala anna taradi ala sa'ir ashabi. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa wato ciya da muke radiyallahu anwa ne, to ya tabbata gaba ga gaba ɗayan sahabban ma'aiki. Wanda aka tabbata sahabin ma'aiki ne, to su ne ake ce ma wane, sai a ce radiyallahu an. Wa ajma'u kenan ana nema musu yarda Allah gaba ɗayan sahabbai, ana roƙa musu Allah shi ƙara yarda da su. Wato ijma'i na 118: wa ajma'u ala anna afdala hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakr thumma Umar, wastaqarrat kalimatu al-mutaakhirin min ahli as-sunnah ala at-tathlith bi Uthman wa at-tarbi' bi Ali radiyallahu anhum ajma'in. Malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa mahihici daga cikin wannan al'ummar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan annabin wannan al'ummai Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to duk sauran wanda ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, wanda ya hiso gaba ɗaya shine Abubakar Siddiq radiyallahu an, sannan Umar. Ijma'i ne. Kalmar wato malamai da suka zo baya-bayan Ahlus sunna sun tabbatar da cewa na uku shine Uthman radiyallahu anhu, sannan na huɗu shine Ali bin Abi Talibin radiyallahu anhum ajma'in. Aqida ta 119: wa ajma'u ala anna tartibahum fil khilafa ka tartibihum fil fadli. Sannan sun yi ijma'i cewa jeranta su cikin halifanci ɗaya yake da jeranta su cikin falala, kamar yadda jeronsu yake Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shine harkon halifa, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali. To haka kuma ake jeranta su a cikin ɗaukakarsu da falalarsu. Allah ka ƙara musu yarda, ka ƙara mana ƙaunarsu. Wato aƙida ta 120: wa ajma'u ala annal adaba alwajiba fi ma hasala bainahum min al-khilaf huwa as-samt an ma i'tiqadina annahum fihi ma'jurun, falmusibu lahu ajran wal mukhti'u lahu ajrun wahid. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa ladabinmu game da ladabi wanda yake wajibi, wato wanda ke a kanmu a cikin abin da ya faru tsakaninsu na saɓani, shine mu yi shiru, mu kame baki daga wato cece kuce game da abin da ya faru tsakanin sahabbai, tare da ƙudircewa mu da yardan mu cewa dukkaninsu abin da ya faru za a ba su lada, wanda ya yi daidai bai yi kuskure ba cikinsu, ijtihadi ne suka yi, za a ba shi lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada guda. Aƙida ta 121: wa ajma'u ala wujubi ta'atil a'imma fi ghairi ma'siyati Allah ta'ala. An yi ijma'i akan wajabcin yin da'a ga shugabanni in dai ba a cikin sabon Allah ba maɗaukaki. Shugabanni za a yi musu da'a matuƙar ba sai umarni da sabon Allah ba. Wannan ijma'i ne. A cikin musulunci babu tawaye, babu zanga-zanga. Wato ijma'i na 122: wa jama'u ala tahrimil khuruj alaihim illa an nara kufran bawaha indana fihi min Allah burhan ma al-ghalabati zanni duna mafsada a'azamu min al-maslaha al-marjuha al-marjuwa. Malamai sun ijma'i akan haramcin Yin tawaye ga shugabanni, sai in mun ga kafirci ƙarara, to a nan muna da hujja ta mai tawaye gare su, amma daga wajen Allah. Amma suka ce ko da mun ga kafirci ƙarara wanda muna da hujja mai tawaye, to sai in muna da rinjayen zato, muna da zato mai rinjaye cewa idan muka yi tawayen za mu iya nasara gare su, mu sauya shugabanci mu maido ga musulmi ba tare da samun barna ba da ta girma daga shugabancin da suke yi. Ko da wato an ga kafirci babba, idan wurin sauya su zai jawo barna ga musulunci da musulmai wadda ta hi girman barna kafircin da suke yi, ta hi minal maslaha almarjuwa, ta hi amfanin da ake tsammanin a samu, to a yi haƙuri da mulkin na kafirai har su mutu, wato har wata rana Allah ya sauya mana su, shi ya yi alheri da a yi da a ce za a sabke su, wajen sabke su a samu wata barna wadda ta hi girma daga barin su su yi shugabancin. Aƙida ta 123: wa ajma'u ala annahu la yuqta'u li ahadin bi jannatin wala narin illa man shahida lahu an-nass bidhalik. Wato malamai suka ce a ijma'i ne ba a yanke ma mutum ɗaya yanke a ce ɗan aljanna ne, ko a yanke yanke a ce ɗan wuta ne, sai wanda nassi ya tabbata a kan shi. To wanda duk aka samu nassi ko na aya ko na hadisi ya tabbata cewa ɗan aljanna ne, to ɗan aljanna ne. Wanda aka samu nassi ya cewa ne ɗan wuta ne, to ɗan wuta ne. Ƙarin haske, malamai suka ce sai dai waɗanda ake da tabbacin sun mutu suna shirka ko sun mutu ba su musulunta ba, to nan su tunda sun mutu ba su musulunta ba, to nan dole a yarda su 'yan wuta ne. Wa ajma'u ala wujubi sabari alal masa'ib. Sun yi ijma'i kan wajabcin yin haƙuri game da musifa da jarabawa da Allah ya kawo ga bawa. Wajibi ne ya yi haƙuri, ya san daga Allah ne. An yi ijima'i na 125: wa ajma'u ala taharimi bina'il qubur alal masajid. Malamai sun yi ijima'i akan haramcin yin wato yin ginin, ala taharimi bina'il qubur, sun haramun ne a gina kaburbura cikin masallatai. Haramun ne a je a gina kabari cikin masallaci. Wannan ijma'i ne na ciya haramun ne. Wato ijma'i na 126: wa ajma'u ala taharimi dafani fil masajidi. Sun yi ijma'i akan haramcin turbuɗe gawawwaki a cikin masallaci. Wato ijma'i na 127: wa jama'u ala annal wasiyata bidhalika batila. Duk wanda ya wasiya ce a turbuɗe shi cikin masallaci, to ba wasiyar tashi ɓatacciya ce, ba za a cika ba, ba za a aikata ba. Wato ijma'i na 128: wa jama'u ala bid'iyyati taqbil ayyi juz'in min ajza'il ard illa ar-rukn al-aswad faqat, illa al-hajar al-anam, illa ar-rukni al-aswad faqat. Malaman duniya sun yi ijma'i wato akan bid'ancin sumbanta wani ɓangare na ƙasar duniya baki ɗaya, sai dai Hajar al-Aswad kaɗai, shi kaɗai ne na liƙe ga Ka'aba, to shi kaɗai ne ke sumbanta shi sunna. Amma duk wani ɓangare ko ma wani duk wani abu da ke cikin ƙasar duniyan nan, wato sumbanta shi bid'a ne in ban da Hajar al-Aswad. Wata ƙabiluhu min babil istinan, min babistinan ne.
La talaban lil baraka. Kuma idan za ka sumbanci Hajar al-Aswad ɗin, ka sani kuma sumbanta tashi babi ne na koyi da sunna, ba don neman wata albarka ba. Fa innahu hajarun, ka sani kawai shi duci ne, la yadurru wa la yanfa'u, bai cutarwa bai amfanarwa. Wa innamal baraka fi ittiba'i sunna, amma albarkar da za a samu a ciki shine na koyi da sunna da bin sunna. Aƙida ta 129: wa ajma'u ala annahu la yushra'u tawaf bi ayyi juz'in min ajza'il ard illa al-bayt al-atiq faqat. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa ba a shar'anta yin ɗawafi ba ga kowane irin ɓangare na ƙasar duniyan nan, sai kawai ga ɗakin Ka'aba shi kaɗai ne ake yin ɗawafi a wurinsa shi kaɗai. Wa ajma'u ala anna ar-radda lillahi huwa ar-radd ila kitabihi, wa anna ar-radda ila an-nabi huwa radd ilayhi fi hayatihi, war-raddu ila sunnatihi ba'da wafatihi. Malaman duniya sun yi ijma'i, ayan nan da ta ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli, to cewa wato a maida zuwa ga Allah da manzonsa. To malaman duniya sun yi ijma'i cewa maida zuwa ga Allah, ka san dai ba Allah ba ne za mu tambaya mai magana da shi, ana nuhin a maida ne ga littafinsa a bincika a gani saɓani da aka yi wane ne magana shi ta dace da Alƙur'ani. Kuma da aka ce war rasuli, to ana komawa ne zuwa manzo lokacin rayuwa ta, lokacin yana raye. Idan musulmi sun yi saɓani sai su je su tambaye shi, sai shi yanke wato magana, ya gayi magana da ke daidai. Yanzu kuma da baya nan ya yi wafati, to ana koma zuwa ga sunnar shi, ga hadisan shi. Wannan ijma'in malaman duniya ne, wanda shi kuma saɓanin aƙida 'yan ƙalaƙato ne, su da ke ganin maganan mata shi haramun ne. Ga kuma ijma'in malamai ne da cewa ga aye wato ilallahi war rasuli ana koma ne wajen ma'aiki, yanzu kuma da bayanan ana komawa ne ga hadisan shi. Kaga wanda ya ƙaryata wannan magana zai kafirta, domin ijma'i ne, aya ce aka yi ijma'i wajen fasarta ta. To idan malaman duniya suka yi ijma'i cewa ma'ana aya kaza, ƙaryatawa kafirci ne. Aƙida ta 131: wa ajma'a as-sahabatu wat-tabi'una ala anna shadd ar-rihal ila buq'atin bi qasd ta'zimiha bid'ah. Sahabbai da tabi'ai sun ce mutum ya ɗaura sirdi ya hau abin hawa ya doguwar tahiya, wato domin nuhata wani wuri cikin ƙasar duniyan nan gaba ɗaya, bid'a ne, abin kyama. Fala ya juzu shiddur rihali li buqatin bi qasdi ta'abbud fiha illa lil masajid thalatha faqat. Wato cewa ba a ɗaura sirdi a doguwar tahiya domin nihin a ta a yi bauta, domin kai zuwa wani wuri wajen wani masallaci, sai masallatai guda uku kaɗai. Bittifaƙin wannan ittifaƙin malaman harko ne, shine masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da masallacin Makka, wato da kuma masallacin Kudus. Su kaɗai ne ittifaƙi ne aka yarda mutum zai iya yin dogo taya domin ya tahi ya kai ziyara a wajensu, ya yi ibada a cikinsu. Banda su babu inda ya halitta mutum ya aikata haka. Kenan mun tashi akan aƙida, mun kwa za mu kwana akan aƙida ta 131. Za mu tashi insha Allahu Akan aƙida ta 132, in Allah da mai darasi guda da ita. Daga ran nan mun ƙare da ijma'in. To zancin masallatan ma, waɗanda su sun daina sallah gaba ɗaya cikin 'yan tatsi ne, su ba su ma yarda ma da masallatan ba. Duk da gashi cikin Alƙur'ani an kawo masjid da masajid, to amma suna musu wata fasara ta daban, in ka ji kamar ka yi amai, saboda wulaƙanta Alƙur'ani da 'yan tatsi ne suke yi. Allah ka tsare mu.